Ganin haka ya sa ya tashi da sauri ya yi baya don ya tabbatar da wani irin hauka ne tuburan ya kama ta. Tun mutane ba su fara lura da abin da Jakadiya ke yi ba har ta zama mujiya a cikin al'umma, hatta 'ya'yan cikinta ƙyamarta suke yi suna gudunta. Daga ranar da abin ya faru zuwa kwanaki 7 duk ta yayyage jikinta, waɗansu wurare har sun fara ruɓewa, tsutsa na tsirowa. Lokacin da ta shiga wannan mugun yanayin jikinta har wari yake yi. Kwatsam wata rana da rana tana zaune ta dawo cikin hayyacinta, da mamaki take bin ilahirin jikinta da kallo, ga wani irin ƙaiƙayi da jikinta ke yi. Nan take ta fara susa, tun tana yi a hankali har ta fara ɗaukan itace tana kartawa jikinta don ta ji daɗi. Susar da take yi ne ya haifar mata da jagulewar jiki, ruwa, jini haɗe da tsutsotsi jikinta sai haɗe da wari. Kai tsaye miƙewa ta yi ta nufi gida, sai dai duk taron wajen da ta nufa za ka ga mutane suna fashewa. Tana zuwa gida nan ma 'ya'yanta da surukanta kowanne ya yi ta kanshi. Wannan lamari ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, don haka ta fita zuwa bakin wata bishiya ta zauna. Lokaci ɗaya ƙaiƙayin ya sake taso mata, ta ci gaba da kartar jikinta a jikin bishiyar. Kallo ɗaya za ka yi wa tsohuwar ka fahimci tana cikin mawuyacin hali. Bilki ita ce ‘yar autarta, ganin halin da mahaifiyarsu take ciki ya sa ta shiga cikin dajin ta ɗebo mata garin magani. Tana zuwa baya-baya ta fara yi da ita sannan ta miƙa mata. Jakadiya tana karɓa ta fara shafa wa jikinta, lokaci ɗaya Bilki ta ji wani irin ɗau a jikinta da wani irin raɗaɗi mai haɗe da zafi na ratsa ta. Kamar waɗanda suka yi wanka da karar, lokaci ɗaya Bilkisu da mahaifiyarta suka haukace, kowannen shi da soshe-soshe. Duk da mutanen cikin daular na ɗari-ɗari da su sakamakon ganin irin mummunan yanayin da suke ciki, ba ƙaramin tausaya musu suke ba. Sai dai a yadda suka fahimta, ko taimako ka kai musu kai ma za ka koma irinsu. A cikin ƙasa da sati 2 Sarki Musa ya wari wasu daga cikin mutanen garin ya naɗa su sarauta, kamar yadda sarautun gargajiya suke ɗauke da waziri, galadima, ciroma, wambai da hakimai da dai sauransu. A bisa tsarin sarautun gargajiya 'ya'yan sarki su ake naɗawa a matsayin ciroma, galadima, amma shi Sarki Musa zaɓa kawai ya yi waɗanda ransa ya masa ya naɗa su tare da ba su matsayin da ya dace. Wani abin da ya ba wa mutane mamaki, tun ranar da Sarki Musa ya shiga da jaririya kuma sarauniya Shakundum, babu wanda ya ƙara jin ɗuriyarta, babu wanda ya san abin da yake ba ta domin ciyar da ita, babu wanda zai iya cewa ga mai shirya ta ko yi mata hidima. Hatta bayi mata da ke yi wa Sarki Musa hidima babu wacce ta sake saka ƙwayar idonta a kanta. Tun kowannensu na raɗe-raɗi a zuciyarsa suka fara tsegungumin maganar. Sai dai duk irin maganganun da suke yi Sarki Musa yana sane da su kuma ya san dalilinsa na ɓoye ta har tsawon lokaci. Sannan a hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwatsam aka wayi gari da samun gawar jakadiyar Sarki Bashar a bakin wata ƙatuwar kwata. Ita kuma Bilkisu aka neme ta a sama ko ƙasa aka rasa. Boka mai zamani ya ɗago da kansa yana kallon yadda mutanen wajen suka zura masa na mujiya, sannan ya ce, "Har yau da harshe na yake amayar muku da wannan lamarin, babu mutum ɗaya da ya sake ganin Bilki. Wasu sun ce haukacewa ta yi ta shiga duniya, wasu kuma suka ce Sarki Musa ne ya salwantar da rayuwarta. Yayin da wasu suke cewa ƙaton kogin Bulhu ta faɗa ruwa ya tafi da ita. Sai dai duk waɗannan masu hasashen babu tabbaciyar magana a ciki domin babu wanda ya gani da ƙwayar idonsa. Kun ga kuma sarauniya Shakundum kaɗai ta san halin da halittarta take ciki." Cike da sanyin jiki mutanen wajen suka gyaɗa mai masa kai, ita kuma Usaina banda taɓa baki babu abin da take yi, wanda yake nuni da ko kaɗan babu tausayin da ya ratsa zuciyarta.
Boka mai zamani ya lura da haka, don haka ya sake jaddada mamakin ƙarfi da taurin zuciya irin ta Usaina. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da ba su labari daga inda ya tsaya. Bayan shekara 15, kamar yadda na gaya muku, tun lokacin da Sarki Musa ya shigar da Sarauniya Shakundum bai sake fito da ita ba sai ta da ta shekara 15. A ranar da ya fito da ita, mutanen daular ba ƙaramin mamaki ne ya kama su ba, domin wasu daga cikinsu har sun manta da shafinta, waɗanda aka haifa a bayanta kuma ba su san da ita ba, sai dai jefi-jefi ana ba su labarinta. Wasu kuma a tunaninsu ita ma Sarki Musa ya hallaka ta ne kamar yadda ya hallaka mahaifiyarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci mulki da izzarsa ya samu shimfiɗar kwanciya a jikinta. Doguwa ce sosai kamar mahaifinta, sai dai tana da ɗan kaurin jiki irin na mahaifiyarta. Kallon fuskarta kaɗai zai tabbatar maka da tsatson jikin Musa ce, duba da matsanancin kamar da suke yi da juna. Sanye take da manyan ganyen gwanda wanda aka yi mata ado da shi a ƙugu da ƙirjinta. Kanta babu ɗankwali sai wani irin kitso uku da ke tsakiyar kanta. Kyakkyawa ce ta daidai misali, sai dai kuma ba fara ba ce saɓanin mahaifi da mahaifiyarta. A fuskarta babu yabo babu fallasa a daidai lokacin da take zaune a gabansu. Ba za ka tantance ainihin yanayin mu'amalarta da mutane. Ita da mahaifinta zaune suke a kan wata ƙasaitacciyar kujera mai sheƙi da ɗaukan idanun mai kallo. Mutanen wajen banda idanu babu abin da suke binta da shi, ƙananan maganganu ne yake tashi a wajen, wasu na tsegumin Sarauniya Shakundum ce, yayin da wasu suke tsegumin ko sabuwar matar da ya auro ce, sakamakon tun mutuwar Nuwaira bai sake aure ba. To matar da ya auro a ina? Suka gagara ba wa kansu amsa, akan dole suka zura musu idanu suna sauraron abin da Sarki Musa zai faɗa game da ita. Sarki Musa hannu ya miƙa aka ba shi alƙalami, har ya ɗora zai fara rubutu, Kyauta da ke gefensa ta ɗaga masa hannu cike da izza ba tare da ta kalli wajen da yake ba ta furta. Sarauniyar da ta kasance tsatson jinin Sarki Bashar ba ta buƙatar gabatarwa, domin sarauta ta bi jiki da tsokarmu. Duba da ba taka haye muka yi ba, gadon gado ne na yi tun iyaye da kakanni. Duk da kalamanta sun ja hankalinsa sun burge shi kaɗan, bai hana hantar cikinsa motsawa ba. Domin ko a mafarki bai taɓa sanar da ita kalma ɗaya da ta danganci nasaba ko danginta ba, hasali ma a kullum horo yake mata kan turbar taƙama, izza da girman kai. A sanyaye ya haɗiyi yawun bakinsa ya kawar da tsoronsa don kar mutane su fahimci halin da yake ciki. Bai gama jera carbin tunaninsa ba ya ji ta ci gaba da cewa, kun san asali da tushen gidan Sarki Bashar, don haka ya kamata ku fahimci lokaci ya yi da zan girbe shukar da aka dasa tsawon shekaru. Girbewar da za ta samar muku da abin lasawa a baki, domin ku kanku kun san duk nisan dare gari zai waye, kuma duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. To ni ma dai na ce muku. Ɗaya bayan ɗaya suke bin ta da kallo, musamman da suka ji yadda take sakin kalamanta cike da taƙama da ƙasaita. Tsiraru daga cikin suna mamakin yadda take iya tafka wannan kuskuren, domin sun san halin Sarki Musa, ƙaramin magana kaɗai tana iya sa ya hallaka mutum nan take. A cikin zuciyarsa ya rinƙa juya kalamanta, zuciyarsa sa ta shiga lugude. Ya dago yana kallon Kyauta, ita ma shi ta kalla, sannan ta saka masa murmushi ta furta. Ya kai mahaifina, shin maganar da na faɗa ba haka ba ne? Bakinsa na rawa cike da wayan cewa ya ce, eh, haka ne sarauniya, duk abin da kika yi daidai ne. Martanin murmushi ta sakar masa ba tare da ta ba shi amsa ba, a hankali ta miƙe tsaye tana ƙare musu kallo, sannan ta fara taka har gaban dubbannin jama'ar, sannan ta ce, ya ku waɗannan al'umma mai ɗimbin daraja, ina mai yi muku barka da wannan lokaci a haɗuwata da ku ta biyu.
Daga yanzu da na tsaya a gabanku ina mai jaddada muku da na dakatar da ranar nishaɗi a cikin daular nan. A wannan karon mamaki ne ya ƙarara ya bayyana a fuskar Musa, haka daga ɓangaren sauran mutanen kallonta suka fara yi suna mamaki, domin tun da suke a rayuwa ba su taɓa yi wa Sarki Musa musu a kan wani abu da zai ba su umarni ba. Sarauniya Shakundum na ganin haka ta sake kallon mahaifinta tana murmushi sannan ta furta, "Ranka ya daɗe, shin baka ji daɗin wannan hukuncin da na yanke ba ne?" Ko kaɗan bai ji daɗin abin da Kyauta take yi masa ba, don amma ba shi da ikon musawa, don duk duniya babu abin da yake so da ƙauna kamar ita. Da yana da hali ko ƙuda bai isa ya rabu da ita ba. Murmushi ya rabu da ita ba. Murmushi yake tattaro ba don yana so ba ya gyaɗa mata kai, sai dai kamar yadda mahaifiyarta take iya sauraron abin da yake furtawa haka daga wajen Kyauta, don wani lokacin har ta fi mahaifiyarta yin abin almara da al'ajabi. Wannan karon ma sake waiwaya ta yi wajen mutane, nan take ta ga launin fuskokinsu ya sauke, tamkar ba su ji daɗin hukuncin da ta yanke ba. Ɗaya bayan ɗaya ta fara kallon su tana karanta halayensu, sannan ya ɗaga kanta ta ɗaga kallonta ta kalli saitin wajen da ramin da ya kasance ramin matattu. Ba ta san me yake faruwa da ita ba, asali ma ba ta san meye a wajen ba, amma haka kawai ta ji zuciyarta na kwaɗaita mata ziyartar wajen. Duk abin da yake faruwa Sarki Musa yana kalle da ita. Don haka kowane sakan ɗaya ji yake faɗuwar gabansa na ci gaba da tsananta. Bai gama saƙa zaren tunaninsa ba ya ji muryar tana faɗin, "Ya kai mahaifina, shin akwai wani abu da ya taɓa faruwa a wancan ramin ne?" Zumbur Musa ya miƙe tsaye jikinsa yana rawa ba tare da ya sani ba. Dattawan wajen da magidantan duk da suka san abin da ya faru da Sarauniya Nuwaira, nan take zukatansu suka yi fes, farin ciki ya lulluɓe fuskokinsu a zahiri, domin sun lura allura ta tono garma. Sarki Musa bai jira Kyauta ta ƙarasa maganar da take yi ba ya ciro alƙalamin ya rubuta musu kamar haka: "Wa'adin lokacin da aka ɗibar wa sarauniya ya cika, don haka zan sa ta koma cikin gida yanzu." Kyauta na ganin haka ta sunkuyar da kanta ƙasa, don ko kaɗan ba haka ta so daga wajen mahaifinta ba. Kallon mutanen ta ta sakar musu murmushi, sannan ta ɗaga musu hannu ta wuce cikin gida. Tana shiga duk sai suka ji babu daɗi, duk da ta dakatar musu da al'adar da suka yi kane-kane a cikinta, hakan bai sa sun ji ƙiyayyarta ba. Hasali ma lokaci ɗaya suka ji ta shiga ransu tana matuƙar burge su. Babu jimawa kowannensu ya watse daga wajen, sannan Kyauta ta shiga cikin fada ne ta bar ta shiga cikin fada ne ta bar baya da ƙura, saboda tun shigarsu mutane da dama suka fara raɗe-raɗin Musa ya ɗauko kara da kiyashi. Sarki Musa na shiga kai tsaye wani ƙaramin ɗakin duhu ya wuce da ita wanda yake kallon arewa. Tana zuwa daidai wajen idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ta dube shi tana faɗin, "Ya kai mahaifina, shin wane laifin na aikata maka da kake nisanta ni da al'umma? Ni ma mutum ce kamar kowa, me yasa ba za ka bari na yi rayuwata kamar kowa ba?" Fuskarsa ce ta rini jawur saboda ɓacin rai ya dube ta a fusace ta ji yana faɗin, "Na killace ki domin ki nisanta kanki daga soyayya. Na san illar soyayya, don haka ba za ki taɓa soyayya ba balle aure a rayuwarki. Ni na san waye ɗa namiji, don haka nake nisanta rayuwarki da su. Yau rana ɗaya ta fitowarki kina neman hargitsa mini jerin gwanon ayyukan da na shafe shekaru ina shiryawa." Tana shirin ba shi amsa ta ji kanta ya sara, ga wani irin jiri da yake neman ɗaukanta. Lokaci ɗaya nata idanun suka riƙe da jawur, ta fara sauke numfashi sama-sama. Ganin ya gama yi mata magana ba ta ba shi amsa ba kuma ba ta ɗaga ƙafarta ba balle ta shiga cikin ɗakin. Ya sa ya ja hannunta da niyyar ya ja ta da ƙarfin tsiya, sai ji ya yi ta daskare a wajen kamar wacce aka kafe da dutse a nan. Da mamaki ya kalle ta suna haɗa idanu, ya ga idanunta sun sauya mishi. Cike da mamaki ya ce mata, "Wane irin kallo kike yi mana haka, ko kin manta ni mahaifinki ne?"
Tana gama sauraron sa ta bushe da wata irin dariya lokaci ɗaya, ta haɗe fuska cikin dakiya da rashin tsoro ta furta masa. Ka yi sake ɗan zaki a girma, dama na jima ina yin lamɓan kura domin kafa tarkona.